Mu da fatan dai kun saurari labaran namu da muke ciki a yau, da fatan kuma wato mun nishaɗantar da ku da labaran namu. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin fitattun manyan arewa. A cikin shirin namu na fitattun manyan arewa muna tafi muku ne da wato tarihin shahararren ɗan siyasa Professor Iya Abubakar. Za mu je mu ga ganin wato takaitaccen tarihi nashi da kuma gwagwarmayar da ya sha mana a arewacin Najeriya. A sha sauraro lafiya. Fitattun manyan Arewa, tarihin shahararren ɗan siyasa Professor Iya Abubakar. Professor Iya Abubakar ɗan asalin jihar Adamawa ne, ya kasance dattijo, haziƙin gwarzo, shahararren malami kuma ɗan siyasa. Shi ne ɗan Najeriya na farko da ya mallaki makarɗan shaidar kammala digirin digirgiri yana da ɗan shekara 28 da haihuwa. Ya karɓi kyaututtuka daban-daban daga hukumomi zuwa ƙasashe. An haifi Professor Iya Abubakar a ranar 14 ga watan Disamba shekarar 1934 a yankin jihar Adamawa. Ya yi karatu a makarantar Barewa College da ke Zaria. Ya kuma yi karatun shi na digiri na farko a fannin lissafi a Jami'ar Tarayya da ke garin Ibadan na jihar Oyo. Professor Iya ya mallaki takardar shaidan kammala karatun digirgiri wato PhD a Jami'ar Michigan ta ƙasar Amurka a shekarar 1965 zuwa shekarar 1966 kafin a naɗa shi matsayin farfesa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke cikin garin Zaria ta jihar Kaduna. Professor Iya ya kasance malami mai ziyara a Jami'ar Michigan. An naɗa Professor Iya a matsayin farfesa a shekarar 1967 lokacin yana ɗan shekara 28 da haihuwa. Ya riƙe muƙamin shugaban tsangayar lissafi na Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria. Har ila yau ya kasance a tsakanin shekarar 1971 zuwa shekarar 1972 malami ne mai ziyara a Jami'in birnin New York da ke ƙasar Amurka. Professor Iya ya kuma riƙe muƙamin daraktan Babban Bankin Najeriya a tsakanin shekarar 1972 har zuwa shekarar 1975. A shekarar 1975 an naɗa shi matsayin shugaban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ya riƙe muƙamin har zuwa shekarar 1978. Bayan dawowarsa Najeriya turbar dimokuraɗiyya a wancan zamanin, Professor Iya Abubakar ya kasance ɗaya daga cikin jagororin kafa jam'iyyar National Party of Nigeria wato NPN, kuma farkon mataimakin shugaban jam'iyyar a zamanin tsohon shugaban Najeriya Alhaji Shehu Shagari. Professor Iya Abubakar ya riƙe muƙamin ministan tsaro da kuma ministan harkokin cikin gida. Kana a shekarar 1990 ya riƙe muƙamin darakta na ƙasa a fannin lissafi da kuma muƙamin shugaban hukumar National Manpower Commission of Nigeria da kuma hukumar Non-Governmental African International Foundation for Science and Technology. A shekarar 1992 har zuwa shekarar 2005, Professor Iya Abubakar ya kasance shugaban jagoran jam'iyyar tarayya da ke Ibadan wato Pro-Chancellor. An zaɓi Professor Iya a matsayin sanata mai wakiltar Adamawa ta Arewa a shekarar 1999 da kuma zaɓen shekarar 2003 ƙarƙashin jam'iyyar People's Democratic Party wato PDP. Ya kuma riƙe muƙamin shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan sha'anin jama'a da banki da harkokin canjin kuɗaɗe. Professor Iya Abubakar ya mallaki takardun kammala karatu da karramawa daban-daban wanda suka haɗa da BSc, MSc, PhD, Hon, DSc, HON, FNYAS, FAS da dai sauransu. Masu kallon mu, da fatan dai kun nishaɗantu da wannan fitaccen namu da muka kawo muku, da fatan kuma kun ilmantu, sabila da ilimi ne yawancin fitattun da muke kawo muku. Akwai inda ma ba ku san su ba, amma gashi a cikin shirin namu na fitattun manyan arewa yau kun san da su, kuma kun san wato sun kasance fitattu ne a arewacin Najeriya wadda suka kawo mana gudunmawa a wato ƙasar mu ta Najeriya. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin labaran nishaɗi. A cikin shirin namu na labaran nishaɗi muna tafi muku ne da labarin cewa wato fitacciyar jarumar Kannywood Hafsat Idris. Hafsat Idris, wacce aka fi sani da wato Hafsat Barauniya, ta yi sabuwar amarya.
Kusan tabbas in har aka ce mutum ya yi amarya, ana nufin ya yi wani sabon abu kenan. Ta wannan ba wai ya wannan in namiji ne ana in ya yi amarya ne ana iya cewa maybe ya ƙara aure, amma in har yawanci dai na san ana cewa mutum ya yi amarya a Hausance, ana nufin ya yi wani sabon abu kenan. To tabbas ita ma ta yi wata sabuwar amaryar wadda ya kasance mota ce ƙirar Mercedes Benz. Za dai mu je mu gajin takaitaccen bayani wato yanayin wannan mota da kuma wato a yadda aka yi har muka san ta yi wannan amaryan. A sha sauraro lafiya. Fitacciyar jarumar Kannywood Hafsat Idris ta yi sabuwar amarya. Fitacciyar jarumar shirin fina-finai na Kannywood wato Hafsat Idris, wacce aka fi sani da Hafsat Barauniya, ta gwangwaje da sabuwar mota ƙirar Mercedes-Benz, wadda a makon da ya gabata ne ta wallafa hoton mota ƙirar Mercedes-Benz a shafinta na yanar gizo tare da rubuta "Alhamdulillahi." Jarumai 'yan uwanta da dama sun taya ta murna kamar su Hadiza Gabon, Maryam Booth, Saratu Daso, Halima Atete da sauran jarumai na shirin fim ɗin Hausa. Allah ya sanya alheri, Allah sa rai ya mora. Ta masu kallon mu, da fatan da kun ji takaitaccen bayani akan sabuwar amaryar da Hafsat Idris ta yi. Muna mata fatan alheri kuma muna mata fatan Allah ya sa rai ya mora, a kashe lafiya. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya a cikin shirin namu. Ku dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Zauren matasa. A da an san matasa musamman ma na ƙasar Najeriya da zaman banza ba tare da neman sana'an hannu ba. Yawancin matasa a ƙasar Najeriya a da suna zaman jiran aikin gwamnati ne, amma kuma a yanzu matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu baya ga neman ilimi wajen kai ga samun biyan buƙatar kawar da talauci. Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Sana'a na baiwa matasa gagarumin 'yancin sake fasalin al'ummarsu. Shi yasa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na zauren matasa wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Kuma wannan shirin na ƙarfafawa sauran matasa don ganin su ma sun fara sana'an kansu ba tare da sun jira aikin gwamnati ba. Wannan shirin zauren matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana kuma haska wannan shirin ne a kowane sati a gidan talabijin ɗin Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Ta masu kallon mu, barkanmu da dawo daga hutu takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗinku, kuna cikin shirin namu ne na Tozali a yau ranar Alhamis. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin mu da yaran mu. A cikin shirin mu da yaran mu muna tafi muku ne da wato amfanin sanin abokan yaranka. To gare ku iyaye muka dawo, musamman ga 'ya'ya waɗanda suka ɗan haura wasu shekaru. Kun san ya kamata tabbas in har yaro ya fara fita yana abokantaka da wato 'ya'yan makwabta, yara a makaranta, ya kamata mu san su kuma mu san wane irin wato abu suke yi a makarantar ko kuma a anguwa. Mu san kuma irin yanayin tarbiyya na abokan 'ya'yanmu. Za dai mu je mu ga jin wannan takaitaccen bayani akan amfanin sanin abokan yaranmu. A sha sauraro lafiya.
Mu da yaranmu, amfanin sanin abokan yaranka. 'Ya'ya suna ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci da suke wanzar da farin ciki a cikin iyali ko zuri'a. Samun su na ɗaya daga cikin rahamar Allah da ke saka iyaye farin ciki maras misaltuwa. Akwai mutane da yawa da suke neman yaro ido rufe, ba su nan ba su can. Asibitoci iri-iri da sahun magungunan gargajiya, wasu har kaucewa suke da zuwa gidajen malamai kawai domin su samu 'ya'ya da za su iya kira da nasu. Haifan yaro babba abu ne, haka zalika kulawa da yaron da aka haifa shi ma wani abu ne na daban mai matuƙar muhimmanci. Sau tari iyaye da yawa sun ɗauka siyo kayan abinci da siyo wa yara kayan sakawa da abin kuɗin makaranta su ne kawai haƙƙoƙin da ya kamata su sauke a kan yaransu. Amma ban da wannan, akwai abubuwan da ɗan yawa da ya kamata iyaye su yi ma 'ya'yansu da ya zarce iya siyan masu kayan sakawa da kuma biyan kuɗin makaranta kawai. Wannan kaɗai ba su isa sauke haƙƙin da Allah ya rataya a wuyan iyaye ga yaransu ba. Shi tarbiyya yaro yana ƙara wahala ne daga lokacin da lokacin da yaro ya fara yin abota da mutanen waje wanda ba irin tarbiyyansu ɗaya ba. A matsayin iyaye, iyayen masu son inganta tarbiyyan yaransu, dole ne su damu in har yaro ya fara kawo wasu ɗabi'u na mutane ko abokai da bai dace ba daga waje. Tarbiyyan da ba a kaɗa daidai suke ba, kyau ma waɗanda ba su dace ba. Sau da yawa yaro yakan fara abotar da mutanen waje ne tun daga farawarsa makaranta, nasarori wato firamare da su karatun sakandare har jami'a, kuma zai haɗu da mutane da abokai daban-daban wadda suke da tarbiyya da hali daban-daban, da kuma yadda suka ɗauki rayuwar gaba ɗaya da iri ɗaya daban-daban ne. A zahiri, abota tsakanin yara matasa na ɗaya daga cikin abubuwan da ke saka yara canzawa daga halinsu na ƙwarai zuwa wani hali da bas daban. Sau da yawa tarbiyyan yaro yakan canza a dalilin yin abokai daga ɓangarori da yawa na rayuwa, daga yanayin magana zuwa yadda suke saka kaya, zuwa yadda ake aski da dai sauransu. A bisa wannan dalilin ne ya kamata iyaye su saka ido akan wani irin abotan yaransu ke yi, su san abokan yaransu da kuma kalar tarbiyyarsu har da iyayen abokan yaran nasu. Kamar yadda muke ce a baya, kula da tarbiyyan yaro ya wuce kula da abincin da yake ci kawai. A'a, ya ƙunshi kula da addininsa, maganarsa, abubuwan da yake kallo, abin da yake sakawa a ƙwaƙwalwarsa da sauransu. Tarbiyyantar da yaro ya fi gyarawa gurɓataccen tarbiyyan yaro sauƙi. Haka zalika sanin abokan yaro sosai yana taimakawa wajen gane yadda tunanin ɗanka yake sarrafawa. Kuma zai taimaka wajen gane wani irin abokai ya kamata ya yi da waɗanda bai kamata ba, wato abokan da za su iya taimakawa kenan wajen gurɓata tarbiyyar yaranka. Yana kuma da muhimmanci iyaye su san menene da menene abokan yaran da su yaransu ke yi, su sa musu ido sosai. In sun fita ina suka je, wani wasa suke yi, hirarrakinsu. Wasu yaran suka nuna tarbiyya mai kyau tare da abokansu a gaban iyaye, wanda abu ne mai kyau, amma a bayan idonsu kuma abun ba daɗi. A saboda haka ne yake da matuƙar muhimmanci a saka musu ido sosai a waje da cikin gida baki ɗaya. Yara halittu ne masu sanyaya zuciya ga iyaye, kuma kiwo ne Allah ya ba mu, kuma zai tambaye mu akan su akan irin tarbiyyar da muka ba su. Mu zama masu baiwa yaranmu muhimmanci da kulawa sosai, saboda a rashin wannan shine mataki na farko da kan jawo wa yaro yin abokai da kuma biye wa magungunan magana shawarwarin mutane waje in ba a yi sa'a ba. Ake samun gurɓataccen tarbiyya bisa ga irin gurɓataccen shawari da za a iya ba wa yaronka. Masu kallon mu, da fatan dai gare ku ma iyaye, da fatan dai wannan shiri namu da yaran mu ya ilmantar da ku. Ga waɗanda ba sa sa ido akan wato ƴaƴan su da abokan ƴaƴan su, da fatan za a fara sa musu ido, sabila da yanzu duniyan ta ɓaci ba yadda muke tunanin da ba ne. Abubuwa da yawa sun ɓaci, zaka ga yanayin tarbiyyan wannan daban, kai kuma yanayin tarbiyyar naka yaron daban. A lokaci ɗaya sai ka ga yaron ka yana ta gurɓacewa da wasu halayya daban-daban. To ya kamata muna sanin abokan yaran mu, kuma ya kamata muna sanin wato irin abubuwan da suke yi a waje. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin duniyar soyayya. A cikin shirin namu na duniyar soyayya muna tafi muku ne da wato abubuwan da ke sa iyaye rashin amincewa da mazajen da 'ya'yansu ke gabatarwa.
To gare ku muka dawo masoya, na san tabbas wannan abu yana ciwa mata tuwo a ƙwarya. Ki dage, ki zaƙe, ki kai wa wato iyayenki namiji, sai ka ji sun ce a'a, ki canja. Ko kuma ka dage ka kai wa iyayenka mata, sai su ce a'a, ba mu yadda da ita ba, ka canja. To akwai wasu abubuwa da su suke dubawa wanda mu ba mu hango shi ba. An ce dama babba ya fi hango nesa, shi yaro bai sanya hango shi ba. Za mu je mu dinga jin wa'annan wani irin abubuwa ne da suke hango mana wanda mu ba mu hangowa. A sha sauraro lafiya. Duniyar soyayya, abubuwan da ke sanya iyaye rashin amincewa da mazajen da 'ya'yansu ke gabatarwa. Idan mace na cikin soyayya, yana da matuƙar muhimmanci ya zamo cewa iyayenta ko magabatanta na da sani akan wanda take soyayya da shi. Matuƙar ana neman soyayya mai inganci, dole ne ya zamo kowane ɓangare na da masaniya akan abubuwan da ke faruwa. Duk da yake addini da al'ada sun ba iyaye damar zaɓa ma ɗiyarsu mijin aure, matuƙar 'yar ya cika duk wasu sharuɗɗa na aure, sannan kuma a gefe guda ya yi hani da auren dole. Sai ya zamo muna cikin wani zamani da yarinya za ta fara soyayya ba tare da sanin iyayenta ba. Sai soyayya ta yi nisa wadda sai ya yi rashin sa'a da saurayin bai dace da ra'ayin iyayenta ba. Wasu yaran kan bijire ma umarnin mahaifansu, wasu kuma su yi asarar bin umarnin iyaye. Bahaushe kan ce, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Duba da wannan karin magana, akwai dalilin da kansa iyaye ke ƙin amincewa da mazajen da yaransu ke kawowa. Duba da cewa su ma'aurata ne kuma sun jima da aure, sun san mafi yawan matsaloli da kuma ƙalubale da ake fuskanta, wadda da wuya ita yarinyar ta hange su a lokacin. Iyaye na da matuƙar tasiri wajen zaɓa ma ɗiyarsu mijin aure. Daga zaran an ce iyaye ba sa son zaɓin ɗiyarsu, alal haƙiƙa ba ƙaramin tasiri yake ba a soyayyarsu yaran. Saboda aure sai da waliyyai. Akwai dalili da dama da ke sa iyaye ƙin amincewa da mazajen da yaransu mata ke kawowa waɗanda zan kawo. Tare da bincike da kuma misali daga waɗannan abubuwan da ya faru a kansu. Abu na farko, rashin nasaba. Rashin nasaba na ɗaya daga cikin ababen da kan iya sa iyaye rashin amincewa da zaɓin ɗiyarsu. Kowane iyaye na son ganin ɗiyarsu ta yi aure cikin dangi masu nasaba, saboda rashin wannan nasaba na iya shafar su da kuma jikokinsu. Sannan yana ɗaya daga cikin matakan da ake bi na aure daga kowane ɓangare, tabbatar da nasabar kowanne gudun faɗawa bara gurbi. Abu na biyu, ƙabila. Duk da cewa akwai wayewar zamani a wannan lokaci, amma ƙabila na kasancewa wani shamaki da kan sa iyaye rashin amincewa da buƙatar ɗiyarsu. Matuƙar wanda ta kawo ba ƙabilarsu ɗaya ba, wasu iyaye ba su yarda su aura ma ɗiyarsu ga wanda ba ƙabilarsu ɗaya ba. Abu na uku, rashin neman yardar iyaye. Wannan shine abin da ya zama ruwan dare tsakanin matasa. Da yawa za su haɗu da namiji har soyayya mai ƙarfi ta ƙullu ba tare da sanin iyaye ba. Sai a yi rashin sa'a lokacin da suka so auren juna, su kuma iyaye ya zamo zaɓin ɗiyarsu ya saɓa ma ra'ayinsu akan irin mijin da suke so ɗiyarsu ta aura. Hakan ya sha faruwa ba sau ɗaya ba. Abu ne da ke kan faruwa a wannan zamani da muke ciki. Waɗannan na daga cikin wasu matsaloli da kan iya sa iyaye ƙin amincewa da zaɓin 'ya'yansu. Irin wannan ya sha faruwa a cikin al'umma, yarinya ta fara soyayya ta kuma ɗau shekaru ba tare da sanin iyayenta ba, sai a yi rashin sa'a iyayen ba su da ra'ayi a kan zaɓinta. To masu kallon mu, gare ku kuma masoya, da fatan dai wannan shirin namu ya nishaɗantar da ku, kuma da fatan za ku na kuma lura da irin waɗannan abubuwa. Ya kamata in har kika fara soyayya ki san da wa kike tare, kuma ki san type ɗin iyayenki ne ko ba type ɗin su ba. Haka kai ma in haka na neman mata ya kamata ka san da wa kake soyayya, kuma ka san type ɗin iyayenka ne ko ba type ɗin su ba. Ba sai an yi zurfi a soyayya ba kuma a zo ana a'a kai kana eh sai kayi. Wannan abu gaskiya ba abu ne mai kyau ba, sabila da duk yadda ka kai ga son mata, duk yadda ta kai ga, wato in ce duk yadda ta kai ga Kirki nata da kake gani da wasu ladabi da biyayya nata, in har iyayenka suka ce ba sa son abu, ka je ka kai, to wallahi sai ka ga wato gurɓacewanta. So saboda maganan iyaye, bakin iyaye yana da saurin kamuwa akan 'ya'ya. Don haka ya kamata mu na lura, in har iyayenmu suka ce ba sa so, kar mu. In suka ce suna so, mu je da gudu domin neman albarkansu da kuma wato gamawa da duniya lafiya. Allah ya samu dace. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin kiwon lafiya. A cikin shirin namu na kiwon lafiya muna tafi muku ne da wato bayanin likitoci game da zazzaɓin cizon sauro. Tabbas kun san wannan abu, musamman ma a yanzu yanayi da muke ciki na damuna, ko kuma ban sani ba, mu a garin Abuja damuna ta sauka sosai sosai, ban san sauran garuruwan ba. Tabbas yanzu ya sauro yana yawaita sabila da ciyayi da sauran abubuwa. To ya kamata mu san abubuwan da ya kamata, measures da ya kamata mu yi taking kan sauro su cije mu ma ka bare ƴaƴanmu. Ya kamata mu duduba abubuwan. Za mu je mu ga sauraron wato takaitaccen bayani akan wato cizon sauro. A sha sauraro lafiya. Kiwon lafiya, bayanan likitoci game da zazzaɓin cizon sauro. Kamar yadda kowa ya sani, zazzaɓin cizon sauro cuta ce wadda ta addabi al'umma musamman a arewacin ƙasar nan, inda bata bar yaro ko babba ba. Wannan wani rashin lafiya ne da ake samun sa sanadiyyar cizon macen sauro wadda take sakawa mutum ƙwayoyin cuta a cikin jini. Abin da yake kawo shi shine ana samun cutar ne a sanadiyyar ƙwayoyin cutar da macen sauro ke zuba wa mutum a cikin jini. Alamomin da ake gane cewa mutum na ɗauke da cutar su ne: na farko zazzaɓi, na biyu ciwon kai, na uku tashin zuciya, na huɗu amai, na biyar rashin cin abinci, na shida kasala, na bakwai za ka ji ka rasa abin da ke maka daɗi. Na takwas rashin jini a jiki, na tara zawo, na 10 rama. An yi bincike domin tabbatar da cutar. Kasantuwar ba kowane zazzaɓi ne ba cizon sauro ba. Likitoci kan yi gwaje-gwaje domin tabbatar da cutar da koda kuwa mutum na jin alamomin da muka lissafo. Wannan gwaji ana yin sa ne ta hanyoyi guda biyu. Ana yin shi da MRTD, microscopy. Akwai hanyoyin magance cutar sun haɗa da babbar hanyar da mutum zai bi idan ya kamu da irin alamomin da kuma ambata a baya, sai a ziyarci likita. Idan likita ya tabbatar da lallai zazzaɓin cizon sauro ne, akwai magunguna da kuma hanyoyi daban-daban da za a bai wa mutum, kuma in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Akwai za a iya rigakafi ko a kiyaye. Akwai hanyoyi da dama da mutum zai bi ya kiyaye kansa daga kamuwa da zazzaɓin cizon sauro. Za ka iya tsaftace muhalli, a dinga share kwata, nome haƙi wato ciyawa, banda tara tarkace domin sauro ya fi son wuri mai duhu. Kwana cikin gidan sauro wato net, a dinga sa maganin sauro a ɗaki, haka zalika a dinga rufe ɗaki ko da yaushe. Cin abinci mai kyau musamman na gina jiki da kuma kayan marmari. Matsalolin da ke biyo baya idan aka kasa shawo kan cutar sun haɗa da rashin jini, ciwon zuciya, yana sa yara su yi ta suma. Waɗannan su ne cikakkun bayanan da likitan lafiya ya bayar akan cizon sauro. To masu kallon mu, da fatan da kun nishaɗantu da wannan shiri na kiwon lafiya da muka kawo muku. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin kabilar mu. A cikin shirin kabilar muna tafin ku ne da wato takaitaccen tarihin kabilar Yoruba. Yarbawa yau gare ku muka zo mu Ekaro, za mu je ga jin takaitaccen wato tarihi naku da kuma yadda aka yi wato ku kasance a wato ƙasar mu ta Najeriya. A sha sauraro lafiya. Ƙabilarmu, tarihin ƙabilar Yoruba. Masana harkokin al'adun da na cewa duk da gaurayan al'adu iri na zamani, amma ba su sanya ƙabilar Yarbawa sun yi watsi da al'adunsu da suka gada tun iyaye da kakanni ba. To sai dai da yawa daga 'yan wannan ƙabila na cewa tsatsonsu sun fito ne daga wani mutum da ake kira da Oduduwa, har zuwa lokacin da ya kafa gari da a yanzu ake kira da Ile-Ife. Sai dai wasu daga cikinsu na ja da cewa Oduduwa shine mafarin tarihinsu.
Da yawa daga ƙabilar Yarbawa sun yi imani cewa tarihinsu ya faro daga fitaccen jarumi da ake kira da Oduduwa, wanda kuma garin Ile-Ife ke a mazaunin farkon matsuguninsu. Kuma har kwanan gobe ana yi wa Oduduwa ganin jajirtaccen bil'adama kuma fitila ga sayensu haske kuma ga tafkin Yarbawa. Yarbawa dai na da ɗimbin kayayyakin tarihi da al'adu, suna da Obatala wanda ke a matsayin ubangijinsu. To sai dai sakamakon wanzuwar addinin Musulunci da Kiristanci da wayewa ko bakin al'adu daga Turai, an samu raguwar kamanta Allah da wani abu da kuma tsangwaron al'adunsu na gargajiya. Oduduwa, kamar yadda masana tarihi suka nuna da cewa Lamaruzu shine mahaifin Oduduwa, ya fito daga ƙasashen gabas, har ma ake yi masa kirari da cewa Lamaruzu na yamma da Makka, ya ƙaraso Ile-Ife da jama'arsa wajajen ƙarni na huɗu. Cikin ƙabilar Yarbawa akwai waɗanda suka yi imani cewa Oduduwa mutum ne, wasu kuwa na cewa ba shi ne tushen wannan ƙabila ba, sai dai har kwanan gobe ana masa kallon uba ko mafarin duk wani da ya fito daga ƙabilar Yarbawa. Al'adun Yarbawa. Yarbawa sun yi fice ta fuskar raya al'adu kamar a lokacin biki ko suna ko sa'ilin auratayya har ma da rabon gado. Al'adarsu ta aurayya na zuwa ne da biyan sadaki, amma kuma in namiji ko saurayi ya ga budurwa da yake so, to a maimakon ya faɗa mata kai tsaye sai ya je ya faɗa wa iyayensa domin a yi masa iso gun iyayen budurwan. Akasari iyaye na bayar da gudumawa game da ɗan waɗanda iyayensu za su aura, dalilin haka kuwa ya zo domin kauce haɗuwa da miyagun ƙaddarori kamar na ciwon hauka ko wasu cututtuka ko tsinuwa da mai yiwuwa akwai su a cikin zuri'ar matashin ko budurwar da yake so ya aura. Ana raye-raye da ruguntsumi raya al'adun bilhaƙi, sai dai a yanzu ana gauraya su da wasu tsare-tsare da zamani ya zo da su. Abincin Yarbawa. A ƙasar Yarbawa mai dai ana samun oloyes kwatankwacin fadawan sarki da ake samu a masarautun da ke arewacin Najeriya. Abinci da aka fi sanin su da shi kuwa sun haɗa da teba da suke kira da eba da doya. Yarbawa suna noma kan waɗannan cimummuka, sai dai mafi yawa su ne 'ya'yan itace, kuma akwai mafarauta a cikinsu. Kaɗe-kaɗen Yarbawa. Kaɗe-kaɗe da kuma imani da magungunan gargajiya har kwanan gobe suna yin tasiri cikin rayuwarsu. Ta masu kallon mu, ga waɗanda ba su san wato takaitaccen tarihi na ƙabilar Yoruba ba, da fatan dai wannan tarihi ya isa gare ku kuma kun san su waye Oduduwa, kun san su waye Yoruba. Da fatan kuma wannan shirin ya nishaɗanta da ku. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin kwalliyar zamani. A cikin shirin namu na kwalliyar zamani muna tafi ku ne da wato abubuwan da aloe vera yake yi ga fatar mu. Tabbas kun san ita wannan aloe vera tana da amfaninnika sosai sosai ga gashin mu, ga jikin mu, wato duk wani abubuwa dai da yanayi na kwalliya ne gare mu tana tafe mana da shi. Za mu je mu dai ga jin amfanin ta ga fatar mu a yau cikin shirin namu na kwalliyar zamani shi na kawo muku. Za mu je mu dai ga jin takaitaccen bayani akan ta. A sha sauraro lafiya.
Kwalliyar zamani, hanyoyi guda biyar da ake magance nankarwa, wato stretch mark. Nankarwa tana samuwa ne ta hanyar faɗaɗawar fata ko kuma yin ƙiba da yawa a lokaci guda a sakamakon ciki, sauye-sauye na sinadaran jiki ko kuma wani dalili na daban. Nankarwa a wani ɓangare na jiki. A yayin da ta fito, takan zame wa mutane ƙarfen ƙafa domin tana da wahalar fita. Ga hanyoyi guda biyar da za mu iya magance su a sauwaƙe ba tare da amfani da mayuka masu illata fata ba. Hanya ta biyu shine dankalin Hausa. Dankali yana ɗauke da sinadari da yake lausasa fata da kuma sinadarin da yake hana fata lallacewa, wato antioxidant. Haka kuma dankali yana ɗauke da sinadarin vitamin C, potassium, thiamine, riboflavin, iron, zinc da kuma sauransu. Yadda ake amfani da shi shine a yanka dankali sannan a shafa a hankali akan nankarwa. Sai a bar shi na tsawon minti 15 zuwa 20 sannan a wanke da ruwan ɗumi. A maimaita hakan a kullum. Hanya ta biyu shine aloe vera. Shi ruwan da ke cikin aloe vera Yana ɗauke da sinadarin collagen wanda aka san shi da gyara fata da ta lallace da kuma ƙara danƙonta, kyanta da kuma yarantarta. Yadda ake amfani da shi shine a yanka icen aloe vera guda, sai a shafa ruwan kan narkarwan, a bar shi tsawon awa 2 zuwa 3, sai a wanke da ruwa. A maimaita hakan a kullum har sai an samu sakamako mai kyau. Hanya ta uku shine man kaɗanya da kuma cocoa butter. Haɗin man kaɗai da kuma cocoa butter yana ɗauke da sinadarin vitamin E da kuma sinadari da ke hana fata lallacewa. Yadda ake amfani da shi shine za a samu cocoa butter ƙaramin cokali 2 da man kaɗai shi ma ƙaramin cokali 2, sai sinadarin vitamin E ƙaramin cokali 1. Za a narkar da man kaɗanya da kuma cocoa butter, sai a ƙara vitamin E ɗin a ciki a gauraya. Za a ɗura gaba ɗaya a cikin mazubi a aje, ana shafa a kan narkarwar kullum. Sai kuma na ƙarshe shine man zaitun. Man zaitun yana ɗauke da sinadarin vitamin A da kuma E wanda suke ƙara gudun jini zuwa ƙarƙashin fata da kuma ƙara laushin jiki, suna kuma hana lallacewar fata. Yadda ake amfani da shi shine a ɗan ɗumama man zaitun a wuta, kar ya yi zafi da yawa yadda zai ƙona fata, sai a shafa a gurin da narkarwar take. A yi hakan da safe da kuma yamma kullum, za a samu dacewa.